To a cikin shirin na wannan lokaci za a ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya ce mutumin da ya kai hari da wata mota a New Orleans ya nuna cewa ya aikata haka ne sakamakon sha'awa da aƙidar ƙungiyar IS. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce Falasɗinawa 10 aka kashe a hare-haren Isra'ila a Almawasi. A Najeriya, babban jam'iyyar adawa ta PDP ta yi fatali da alƙawura da kuma nasarorin da shugaba Donald wato da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ambato a jawabinsa na sabuwar shekara.
Da aka ce ana buki gidan sukari, ya ce to ya gani a ƙasa. Ba amma mamaki ba ne in shugaban ƙasa ya wannan maganganu domin kawai sanar da 'yan Najeriya ba dan ya daɗa musu ba, don duk abin da ya haɗi kowa ya sani cewa ba za a ce ƙarya ba ne, amma ba gaskiya ba ne.
Kwamitin tsaro da samar da bayanan sirri a Majalisar Wakilan Najeriya kuma ya buƙaci haɗin kan al'ummar ƙasar wajen yaƙi da kawo ƙarshen matsalolin tsaro nan kurkusa.
Dole ne a haɗa kai, wannan haɗin kai shi yake nuna cewar za a samu.